The reviewing officer. The special guest of honor and reviewing officer for today's historic occasion, His Excellency President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu GCFR, was born on 29 March of the reviewing officer. The special guest of honor and reviewing officer for today's historic occasion, His Excellency President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu GCFR, was born on 29 March of the reviewing officer. The special guest of honor and reviewing officer for today's historic occasion, His Excellency President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu GCFR, was born on 29 March.
Wannan shine tsautsayin da ya faru da shugaban ƙasar Najeriya a ranar 12 ga watan Yuni a filin taron nan na Eagle Square da ke Abuja a lokacin da ake bikin dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuke gani, ya faru da shi ne a daidai lokacin da zai hau motar da za ta zaga da shi filin taron domin kallon fareti da kuma shirye-shiryen da aka yi wa wannan taro. A hakan ya sa mutane da dama 'yan Najeriya sun riƙa tofa albarkacin bakinsu akan wannan faɗuwa da shi shugaban ƙasa ya yi. Wasu na ganin wannan abu ne wanda zai iya faruwa da kowa tunda kuskure ne. Wasu kuma na ganin wata alama ce ta gajiyawa da shugaban ƙasa ko tsufa ya kama shi, wanda ya kamata da a ce yana hutu a gida saboda shekarunsa, amma kuma ya maƙalƙale wa mulki. Wannan wata alama ce ta gajiyawa. Mutane suka riƙa tofa albarkacin bakinsu a kan wannan abun, kamar yadda na zagaya shafin Twitter na ga yadda mutane suke tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda wannan Ibrahim Kalaye yake cewa, me yasa mutane za su riƙa dariya wa shugaban ƙasa saboda wannan faɗuwa yayi? Ya kamata mu kula da kanmu. Shi kuma ita kuma wannan Rachel Olayan dai take cewa, tsohon mutum, ya kamata a ce ka je ka huta, ka yi abin da za ka yi wa kanka da kuma waɗanda za a haifa nan gaba. Me kake jira kuma har yanzu? Ya kamata ka je ka huta. Shi kuma wannan Oluwafe yake cewa shugaban ƙasa yana da abokan gaba a ciki da waje, saboda haka ko da yaushe burinsu kawai su kalli ɗan wani kuskure da zai yi ne kawai. Ba za su taɓa faɗan wani abu na alkhairi ko kuma wani abu kyakkyawa da ya faru da shugaban ƙasa ba. A'a, kawai suna jiran kaɗan ne na wani kuskure da zai yi. Wannan dalili ma ya sa wataƙila Allah ko da yaushe yake ba shi nasara a duk wani abubuwan da yake yi. Shi kuma Olayide Ogunlaye yake cewa, na kalli wannan abu da ya faru da shi kai tsaye, ya yi kuskure ne kawai ya tsallake wani matakala, kuma wannan abu zai iya faruwa da kowa. Shugaban ƙasan Amerika ma Joe Biden ya taɓa faɗuwa a lokacin da yake ƙoƙarin hawa jirgin sama. Ya kamata mu yi fatan alkhairi wa shugabanninmu. Shi kuwa Boma Ibum shi ma dai a shafin na Twitter yake cewa, da fatan dai shugaban ƙasarmu yana cikin ƙoshin lafiya. Ko ni a matsayina na yaro maji ƙarfi nakan iya samun wannan kuskure na tsallake wata matakala, ballantana shugaba kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan ba sabon abu ba ne. Ko su waɗanda suke zaginsa akan cewa akan wannan abu da ya faru, hakan zai iya faruwa da su. Shi kuwa Wayere Taufik yake cewa wannan mutumi ya riga ya kunyata kansa. Me yasa cikin mutunci ba za ka ajiye wannan aiki ba, ka je ka huta? Dole ne? Kai, 'yan siyasanmu, 'yan siyasanmu. Shi kuma wannan yake cewa abu ne mai sauƙi, kowa ma zai iya faɗuwa. Abin da ya fi muhimmanci shine idan mutum ya faɗi ya tashi, kamar yadda shugaban ƙasan ya tashi cikin ƙwarin gwiwa. Ita ma Najeriya za ta farfaɗo da yardan Allah. Haka dai mutane suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu a shafukan sada zumunta. Wasu suna aibanta shi kan wannan faɗuwa da wasu kuma na ganin cewa wannan ba wani abu ba ne, zai iya faruwa da kowa. Ba iya gama garin mutane ba, hatta manyan fitattun 'yan siyasa sun fito sun tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda shi ma kan kansa tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya wallafa wannan bidiyo a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa, "Ina jajantawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda wannan abun da ya faru da shi a wannan rana ta dimokuraɗiyya. Da fatan shugaban ƙasa yana nan a lafiya." Haka dai mutane suka ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan abu da ya faru da shugaban ƙasa. Kuma kamar yadda mutanen suke faɗa, tabbas wannan abu ne wanda zai iya faruwa da kowa, komai girmanka, komai ƙanƙantarka, komai matsayinka a cikin al'umma, kuma komai rashin matsayinka. Kawai tsautsayi ne wanda zai iya faruwa da kowa. Kamar yadda shi ma kan kansa yadda ake faɗa, Joe Biden, shugaban ƙasar Amerika, ta fuskantar irin makamancin haka. Bari ku kalla a wannan bidiyon kamar yadda kuke kalla. Kun ga wannan shi shugaban ƙasa na Amerika ma faɗuwa ya har ƙasa aka ɗago shi. So wannan ba wani abu ba ne, zai iya faruwa da kowa, zai iya faruwa kuma da kowa a kuma kowane lokaci.